Dan adam mai kamar kaza mai 'ya'ya. Na so makara magana gyaɗan nan. Ba ni gyaɗa. Ikon Allah. Haba, haba. Tsakani da Allah, wannan yawan tunani ai sai ki jafa wa kanki hawan jinin da ba naki ba.
Baba Kalla.
Na'am.
Baba Kalla.
Na'am.
Dole in yi tunani.
To me ya faru?
Yanzu idan Inuwa Yahaya ya tafi, ina makomanmu a jihar Gombe?
Ikon Allah. To tunaninki kenan? To in wannan ne tunaninki, ya fita a zuciyarki yanzu. Shi gwamna da ya ta ga cewa lokaci yayi, ya ce ba zai bar jihar shi a hannun da bai sani ba. Sai ya ɗauko mana Jamilu Isiyaku.
Wani Jamilu Isiyaku?
Yanzu mu duk a jihar Gombe muna da Jamilin da ya wuce Jamilu Isiyaku gwamna ne?
Jamilu Isiyaku gwamna namu na Gombe.
Da yardar Allah shine zai gaji kujerar. Daɗin daɗawa. Shi kanshi gwamna yanzu haka shi da yardar Allah shi zai je i wakilci Gombe ta Arewa a majalisar dattawa.
Duka namu wannan roman demokaradiyya?
Cikin yardar Allah.
A jihar Gombe?
In Allah ya yarda.
Alhamdulillah.
Ba ni gwangwani biyu.
Kai, mun wa Allah godiya. Yanzu jihar Gombe hankalinmu kwance domin jagorori guda biyu muka samu wa'anda za su tallafa ma talakoki.
Ga kuɗin gyaɗa, a bani gwangwani.
A bar kuɗinka.
Kin san Hausawa sun ce Juma'a da za ta yi kyau To albarkacin Jamilu gwamna na fara ci.
Tun daga Laraba ake gane.
Damina za ta yi albarka.
Ai baka ma fara ci ba.
Bi iznillahi jihar Gombe.
Sai sun haye. Domin za su haye.
Auna mun zan je da sauri nake yi. Allah da iko yake. Ai na zo in dai wannan tagumi ne.